Shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya sa labule da gwamnonin shekarar 1999 sun yi muhimmin zama na sirri. Ya sanar da su muhimman abubuwa a zaman nasu. Bayanai sun fito a kan zaman nasu da kuma abin da shugaban ƙasar ya ce musu. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi ganawar sirri da gwamnonin shekarar 1999 inda suka tattauna muhimman abubuwa. Shugaban ƙasar ya gaya musu wata magana wacce za mu kawo muku ita yanzu. Inda shugaban ƙasar ya fara ce musu, "Mun yi aiki a matsayin gwamnoni, sannan mun zauna a wannan zauren. Kawai abin da nake so shine dimokuraɗiyya da ceto ƙasar. Ban taɓa tunanin zan kasance a nan a matsayin shugaban ƙasa ba. Amma sai ga shi Allah ya kawo ni." Ya ba wa tsofaffin gwamnonin da 'yan Najeriya tabbacin cewa zai yi aiki kan haɗin kai da daidaito da zaman lafiya da ci gaban ƙasar da jajircewa wajen ɗaga darajar dimokuraɗiyya. Na ji daɗin yadda kuka haɗu kuka zo nan. Ina da buɗaɗɗiyar manufa, ku ne masu ba ni shawara. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.